Tafi. Sallah ta halatta, musamman a jam'i, tana da falalar fa'ida.
Sanata, ba hana sallah aka yi ba fa, ka sani cewa aka yi a jira a ga me zai wa ƙasashe da Saudiya ma fa mun gani harami har rufe shi.
To ai da suke maganar
a hankali da cutar ta fara lafa musu, su ma aka dawo.
To ai da suke Ina kai ka da suke maganar social distance a masallaci, wanda muka ga suna aiwatarwa, amma kuma sai mu gansu in an zo harkar ɗaukar hoto, ko su da iyalansu ko su da abokanansu ko a tarurrukansu na siyasa, sai mu ga ba a ba da wannan social distance din.
an dawo masallacin juma'a.
Wanda ni ina da hujja, ni na ga guraren da suka yi tarurrukansu, in suna taron su ma wani gurin manta suke da social distance, amma sai an zo harkar da za a ce za a yi ta ta addini, sannan sai ka ji ana social distance. To amma abin da muka ɗauka shine duk abin da kai kanka kaiwa. Shi addinin nan wani ba shi ya sa wani ba, kuma in ka gyara kanka, in ka ɓata kanka. Amma dai muna ba da shawara, ya kamata a hankalta, a nuna tsantsar kishi ga Kanawa da addinin Musulunci da mutanen da ake mulka, wanda wannan abin shi zai kawo mana warwarewa dukkanin abubuwan da muka tsinci kanmu a ciki. Ba za mu daina gaya wa gwamnati gaskiya ba. In ka ɗauka harkar ruwan shan nan, babu ruwa a jihar Kano. Wasu unguwannin in ka je ka tare, za ga kuɗin da za ka biya na haya da kuɗin da za ka biya na ruwa a shekara, in ka buga lissafi ka ƙirga, sai ga cewar suna kan kan kan. Saboda akwai gurin da in ka je ka zauna ka kama haya, ko kuma ka je kai gida, in za ka sayi ruwa a shekara sai ka sayi ruwan da ya taso wa ₦100,000. Wasu unguwannin ma gaba ɗaya sun cire ruwan famfo a lissafinsu, sai dai borehole, wanda har gwamnatin ta yadda cewar sun gaza, babu ruwa. Gwamna da kansa yake ɗaukar convoy, convoy na gwamna da ɗauke da motoci, a tafi gari ya gari har Bichi a je domin a ƙaddamar da buɗe aikin tuƙa-tuƙa.
To kaga aiki ake yi akan aiki ya kamata ka yaba musu.
Ai Tuƙa-tuƙa aiki ne na kansila. Inda gwamnatin ta arziki ce, ai gwamnati kansila shi yake yin borehole, shi yake gyaran magudanan ruwa, shi yake gyaran ajujuwan Islamiyyu, shi yake gyaran Ina gaya maka aikin Gashi ina gaya maka.
Amma gwamnan ka tabbatar da ba babban aiki na ruwa aka je a gani ba. A ce burtsatse. Sanata.
Ruwan borehole aka je aka buɗe tun wancan mulkin, kafin wancan ya ƙare a zo a kwata a kuma ba su wani mulkin don su ƙara ci gaba da yi. Abin da muke gaya wa al'umma shine duk mutumin da ya abin da baya so zai ga abin da baya so. In kai san rai zaka ga bacin rai. Shi yasa tun farko muka ce ba hawan ba saukar. Sun lalata siyasa, sun dawo da hannun baya a dimokuraɗiyya. A lokacin da Goodluck yana mulki ya faɗi zaɓe, awa 8 kafin faɗar sakamakon zaɓe ya kira mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya taya shi murna, ya miƙa mai mulki salin alin, aka zauna lafiya. Gashi yau Goodluck ya zauna lafiya, hankalinsa kwance, yayi kyau, yayi fresh, kuma yana da daraja da integrity a idon duniya baki ɗaya, saboda yayi abin da yayi namijin ƙoƙari. Kowa ya kai ka jinjina mai, ba fa dan baya son mulkin ba, ba dan mulkin ya ishe shi ba, a'a, sai dan maslahar al'umma, wanda da bai bayar ba a lokacin ƙasar za ta iya faɗawa halin da ba a tunani. Ya bayar salin alin. Amma su da aka tambaye su idan ba su ci zaɓe ba za su bayar, sai suka ce ta yaya za a yi su faɗi zaɓe? Suka ƙi yadda ma su amsa wannan tambayar, faɗi suke ta yaya za su faɗi zaɓe suna da gwamnati. A lokacin jagora Kwankwaso 2003 yana gwamna, yana da dukkanin madafun iko, yana da ɗaurin gindi a national, wanda a lokacin Obasanjo ne shugaban ƙasa. In zai faɗi gwamnoni da yake so guda biyu tak a Najeriya, zai sa da Kano, zai sa Kwankwaso. Arewa saboda soyayya, my son yake cewa Kwankwaso. My son ya ce me kake so?
Soyayyar ne?
Saboda yadda ya ga hazaƙarsa da ƙwazo da kishinsa ga jiharsa, ya sa Obasanjo yake son sa. Ya ce ka ɗauko ayyukan alkhairi, za mu so ka ɗora wa'annan ayyukan, me kake so za a yi ma dan ka samu ka ci zaɓe? Duk wani abu sai da aka yi a lokacin, amma Allah bai yi zai koma ba. Jagora Kwankwaso a lokacin ya faɗi mulkin kuma ya sauka, ya miƙa mulki salin alin, ya ɗebi cabinet ɗinsa suka je suka taya Malam Ibrahim Shekarau murna, suka yi mai Allah ta riƙo, Allah ya kama, aka yi addu'o'i a gurin. Wanda wannan shine leadership by example. Ka nuna kai shugaba ne, ba ka nuna cewar akan mulki za ka iya yadda ko me zai faru a garinka ba. Amma su gashi yanzu muna gani mun ci zaɓen suka kwata, aka yi abin da aka yi, aka murɗa, aka bankara, aka ƙwace mandate ɗin da Kanawa suka zaɓa, aka ƙaƙaba mana abin da aka yi. A lokacin sai gashi sun nuna cewar a kan su rasa mulki gara ko da jihar Kano za ta watsi, su ba damuwarsu ba ne, su burin su dawwama a fawa. To sai Allah ya baka mulkin, sai ya kwashe albarkan mulkin, sai kai ta mulkin ba a yabawa, kowa baya sa albarka, sai dai kalaman tur da Allah wadai, wanda mutane ba za su yi appreciating ba. Ka zo kana mulkin ba a son ka, ba a yaba maka, ba a ƙaunar mulkin.
In an ganka ba a ɗaga hannu, sai dai a haɗe rai. Me amfanin mulkin? Ai mulki shine ka fito kai shugaba ka zagaye talakawanka su ganka su ji daɗi, kai ma ka gansu ka ji daɗi. Amma wani irin mulki ake yi, su masu mulkin ba sa jin daɗi, mu da ake mulka ba ma jin daɗi. Kowa baya son ya ga kowa, su ba sa son su ga talaka, su ma talaka ba sa so su ga shugabannin.
Da yake ka gangaro siyasa, kwana-kwanan nan sai muka ji cewa Kwankwasiya ta yi wani babban rashi na ɗaya daga cikin manya-manyan mawaka da suke wake-wake su fito da kimar Kwankwasiya, kuma da ya tashi tafiya bai tafi ko ina ba sai tafi Gandujiya. Wannan bai ƙara tabbatar da cewa suna cewa dama sun gama da Kwankwasiya, sun binne ta a makabartar tarihi?
Kai Muzambil, ana kashe al'umma, ana kashe mutanenmu musulmai, Hausa, Fulani, 'yan arewa, kullum ana yi musu kisan kiyashi, amma kana yin magana wani ya fita. Ina ruwanmu da fitar wani? Ai mu jagora Kwankwaso abin da ya dora mu akai shine ran dan adam ya fi komai, kuma haka addini ya nuna, ya ce jine na kinku da dukiyoyinku abin tambaya ne ga shugabanninku. Da haka da yake jagora Kwankwaso ɗan siyasa ne, tun da aka shiga wannan hali na ibtila'i da wannan halin da ake yi, kaga ai ya jingine siyasar a gefe. Kusan wata 3 ya ajiye siyasa a gefe, ya mai da hankali kan a ci gaba da nema wa jihar Kano da Najeriya mafita. Kuma kullum abin da yake gaya mana shine ko 'yan social media ɗinmu na Kwankwasiya, da yake mutane ne masu daraja, kaga ai sun dakata da yin posting ɗin abin da ya shafi siyasa kwanan nan. A'a, mun dukufa akan mu nusantar da gwamnati, mu kirawo hankalin gwamnati da a zo a duba abin da yake faruwa a yankin arewacin Najeriya, musamman Northwest, na kashe-kashen nan da ake yi wa mutane kullum, ana yi wa talakawa kisan gilla ba tare da sun je ba tare da sun gani ba, amma ko a jikin shugabannin. Wannan mu shine abin da yake damun mu. Amma kana magana wani fita daga jam'iyya, ai kana da damar yau ka zauna a PDP ko ka shiga APC. Shi yasa muka ce dama mu ɗinnan yan Kwankwasiya muna yi ne da gaske, da zuciyarmu, da rayuwarmu, da duk tunanin da Allah ya bamu, muna yi ne domin mu kare tsarin da muka gazgata. Kuma da cewa kai ya ga an sauka daga kan tsarin amanar da ake faɗa, shi yasa ya bar wannan tafiyar ya koma can, da sai mu ce to wani abu ne daban. Amma ka tuno waƙoƙin da ya yi wa tsarin a baya, ka tuna irin su waƙar da ya ta cewar tashi bacci kasa, shin yanzu wajen ƙasar ya koma? Ban fiye so ne wannan maganar ba, amma abin da ya ja shi ya bar nan shine shi Allah da ya halicce shi watakila yana da olsa ta siyasa. Kuma kamar yadda nake gani shekaran jiya a social media, wai an ba shi mota da naira miliyan 1. Wannan shine kaga dalilin fitar kenan, tunda ai bai fito ya ce an mai laifi ba, bai fito ya ce ba a daidai ake tafiya ba a tsarin. To ko in dai dan mota ne da miliyan 1, ai ko a Kwankwasiya 'yan social media nan namu masu daraja waɗanda suke aiki kullun kan jiki kan ƙarfi, in za a yi abu su zo su ba da gudunmawa mai taro, mai sisi, mai ɗari, mai kwabo. Ai ina ga ko 'yan social media Kwankwasiya, in dai dan wannan ne tunaninsa da lissafinsa, wallahi ina yi imani 'yan social media Kwankwasiya kaɗai za su haɗa mai fin wannan abin da aka bashi su bashi don ya zauna tare da mu. Amma ba yadda za ka yi da mutum, kowa yana zaɓar abin da ya ga ya fiye mai ne. Tunda ya ga cewar shi ba zai iya yin azumi na siyasa ba, ya bar nan ya koma wajen waɗanda ya gama aibatawa, ya gama faɗan laifuffukansu. Kaga kenan ya san da suwa zai yi mu'amala, tunda ya san su. Kuma ni da haka nake tausaya wa 'yan APC, kullum tsarin su kenan. To ina gwamnati take? Azumi ya zo an basu baki a bushe, ba iya taimakon su ba, sai mu suke bi suke ce mana ya za a yi mu taimake su. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, ban fiye rantsuwa a shirina na siyasa ba, 'yan APC ne wasu daga cikin suke bin mu suna mu taimaka musu da azumi, iyayen gidansu ba su taimake su ba. Mu ko jagora ya ba mu duk abin da ya kamata na kulawa, wanda duk garin nan kowa ya gamsu da cewar duk inda kake a social media, ko a gari, ko a unguwa, ko a loko, ko a sako, kaga an wuce da buhun shinkafa na jagora Kwankwaso wanda ya raba mutanen jihar Kano. Amma ba za ka ce kaga an wuce da buhu ɗaya tak mai hoton Ganduje ba, duk da kasancewarsa har yau shine gwamna, shi kuma wancan baya mulki. Amma hakan bai sa ya tuna da mutanensa ba da masoyansa. Ya san ana cikin wani hali, ya ba da tallafin kayan abinci aka raba a jihar Kano, aka ba wa mabukata, aka ba wa 'yan siyasa. Duk da cewar jagora Kwankwaso dama bai zama ƙashin baya ba wajen taimakon siyasa da 'yan siyasa, tunda a tsarin Kwankwasiya ne ake ɗauko wanda ba shi da komai a bashi shugabancin jam'iyya ba don kuɗinka ba. Ake ɗauko wanda yake ba mai kuɗi ba, talaka fitik irina, a bashi takara ta majalisa ya je ya yi. In an yadda al'umma suna son ka, kana da farin jini, kana zaune lafiya da al'umma, a ɗauki tikitin takara a baka ba tare da ka ba da ko sisi ba. Fom ɗin takarar ma a siya ma, fasta a buga maka, bana a yi maka, mota a baka.
Duk Kwankwasiya ta taimaka wannan?
Duk Kwankwasiya ce take yi. Ni nake gaya maka, ka tambaya ka jiya muka fitar da 'yan takarkarin mu, haka aka yi. Ba kuɗi ka bayar aka baka fom ɗin takara ba, ba siyan takarar kai ba, saboda jam'iyya ce ta gwagwarmaya, jam'iyya ce ta dimokuraɗiyya. Amma su a APC, ka je ka tambayi labarin yaya ake yin takara a jam'iyyar APC, Sai ka tara wasu maƙudan kuɗaɗe sannan za ma ka iya cewa ka fito takara. Mu ku a PDP ko baka da ko sisi sai ka fito takara, sai jagora ya baka takara da al'ummar yankinka. So da kullun jagora Kwankwaso ɗan siyasa ne kuma yana kishin siyasar da 'yan siyasa. Ka tuno gwamnatinsa sanda yi duk ma'aikatansa waɗanda suka riƙe mukamai sai da ya kyautata musu, kama daga kan irin su PA, SA, advisor, SSA, duk sai da ya ba su motoci. Ƙirar Golf 3 aka rinka ba su lokacin kowane PA da SA da advisor na jagora Kwankwaso sai da ya ba shi mota saboda ya ji daɗin zirga-zirga ta yau da kullum wajen harkar aikin da aka bashi na nauyin al'umma. Kuma aka rinka kyautata musu akai-akai, kuma aka ba su fulotai saboda wanda ba shi da matsuguni gashi nan ya je in Allah ya hore masa ya gina ya samu matsuguni na dindindin shi ma ya rayu.
SA yanzu ba so kake Mota ma duk walwalar
Me aka ba su? Ai ba ma wai SA da PA da advisors ba, har 'yan jam'iyya gama gari da irina da waɗanda ma ba su kai ni ba, kai har 'yan gwagwarmayar da ake ganin su ba a san da su ba ma, jagora ya kirawo su da yawa daga ciki masu rabo Allah ya taimaka an ba su fulotai. Shine gwamnatin siyasa, ba wai ka rinka gwamnati kamar soja ba, daga kai sai makusantanka. su kenan da su za a
Amma sai da ta zo ƙarshe kuka wannan, su ma ku jira su zo ƙarshe. Ai za su yi wannan walwalar.
Ai sun yi First tenuwa ai. A shekara hudun jagora Kwankwaso na gaya maka ga abin da yawa siyasa, ga abin da yawa 'yan siyasa. Su ka ɗauko shekara hudunsa an ci an cinye, an ci gari da 'yan siyasar ba a ba su koda kuturin bawa ba. Ka sha wahala, ka ɓata sunanka, abin da ake baka ba zai iya isar ka kyautata wa al'ummar ka ba. Kai kanka ma aka baka mukamin ma baƙin jini zai zamo maka, saboda me ba za ka iya riƙe kanka ba, balantana ka riƙe wani. Za ka gansu kullum a wahale, yadda ka san ruwan aski duk sun ƙare, sun fita hayyacinsu, sun galabaita, sun wahala. Me ake da APC? Ai a ciki muke muka batta.
Kun yi ta fa, a ce me ake
Ai mu muka santa, tunda mu ne nan pioneers leaders na APC. Ni ne ko a farkon kafa jam'iyyar APC a mazaɓata, kuma na sauka na ce na daina ba na yi, na bar mukamin a lokacin da ake ba mu allowance duk wata. Karfa ka manta, wawa ba mahaukaci bane, ba wai ba ma son kuɗi bane ba, amma mu 'yan Kwankwasiya mun muhimmantar da cewar mutunci ya fi kuɗi, kuma a haka muka tafi. Da yawa daga cikin 'yan Kwankwasiya muna da hanyar da in muka ce za mu koma mu ma APC a ba mu kuɗi, amma muka ce mun yadda mu tsaya a layin mutane masu daraja, a ganmu da mutunci da karamci da kima da kishin al'umma. Shi yasa muka zauna a jam'iyyar mu ta PDP. Ba ma son su, ba ma son abin su, amma burin mu shine su gyara, su alkinta, su abin da za a ce san barka. Saboda kullun tarihi yana rubuta kansa. Su tuno yadda aka rubuta jagora Kwankwaso a littafin da yake mafi girma, littafin da yake na gwal na tarihi, wanda duk sanda aka ɗauko Kano sai an faɗi jagora Kwankwaso saboda ayyukan da ya ba za a manta da shi ba. Amma yanzu da me za ka tuna su? A lokacinsa aka hana mu yin sallah tsawon sati 5 ba ma sallar Juma'a.
Saboda cuta ta zo ba, ai yanayi ne zo.
A'a, ai labari nake baka, ni ma ban ce wani abu ba.
To.
Amma za mu tuna cewar a lokacin da waɗannan mutanen suke mulki aka hana mu yin sallar Juma'a sati 5 ba ma sallah. Wanda kar ka manta jagora Kwankwaso ya yi mulki a lokacin da ake Boko Haram, amma duk da haka sai da ya nuna ƙwazonsa, ya nuna shi zaƙwaƙuri ne, ya yi aiki, ya yi duk wani abu da ya kamata. Rikicin Boko Haram bai iya ɗauke hankalinsa ya kasa yin aikin alkhairi a jihar Kano ba. Sai su dan wannan abu ya faru wanda annoba ce Allah ne ya aiko ta, ba yadda zami. Amma abin da muke faɗa shine menene Kwankwaso ya yi, me su suka yi, shi shekararsa 4, su shekararsa 5. Amma ba za ka iya haɗawa ba, wani abu da za ka nuna ka ce gashi sun samar da shi sabo wanda da babu shi a jihar Kano ba.
To Bashir Sanata, kana maganar tsarin ku na Kwankwasiya a 'yan talakawa wanda bai isa ma an bashi takara. Wasu sai suke cewa kamar karfa karfa ake yi, duk wanda aka dama shi ake bawa takara yayi, an hana masu wasu siyan fom.
To ka taɓa alli da Kawu Sumaila, ka ɗauki abin magana kai zagayen kuturin ka nawa, ka je ka tambayi Kawu Sumaila. Ai riƙe fom a ba wanda ya qualifying a primaries abu ne mai kyau. Saboda yau an zo an saki fom, mutum 10 sun siyi fom, kuɗi da tsada, kowa yana kumajin cewar shi siyan fom yayi da kuɗinsa. Baka da ikon da zaka tirsasa shi ka ce janye wani takara, amma idan maslaha ko primary election ya fitar da kai, to a lokacin sai a ɗauki fom ɗin ma sai a baka kyauta. Kuma ai duk wanda bai sharan masallaci ba zai yi ta kasuwa. Kawu Sumailan nan da ya shigo tsarin Kwankwasiya da yanzu wani zancen ake ba wannan ba, amma ya tafi can ya bi waɗancan mutanen da ya bi su, me ya faru?
Ko ba komai shi zai ce an masa demokaradiyya.
Wani demokradiyya? An dai daƙile shi, an bi shi, an sassare ƙaurinsa, aka ce ya takarar sanata, ya je ya nemi sanatan, ya rasa sanatan, aka dawo da shi aka ce a bashi majalisar tarayya. Majalisar tarayyar ma ya zo ya je an ci zaɓen, kuma suka turo wani ta bayan fage, aka je kotu, aka yi abin da aka yi. Duk da ɗan takarar Musaraja Kanawa shi kotu ta bawa, amma suka yi walan keluwa, suka nuna ƙarfin mulki, suka nuna ƙarfin gwamnati, suka karɓe kujerar hannun Siraja Kanawa, suka ce sun ba wancan ɗan gidan Dambazau. To koma dai ya aka yi, ka tambayi Kawu Sumaila yaya labarin yake.
Ai ko shi ya faɗa. Mu ai tsarin mu shine ko waɗanda ba sa son mu sun yadda jagoran mu mutum ne tsayayye, mutum ne mai magana ɗaya, mutum ne da baya yaudara. Wannan shine mu abin da muke kalla muke bin jagora Kwankwaso. Shi yasa na ce ni jagora Kwankwaso babana ne, ubana ne, ba uban gidana ba. Saboda ana canza uban gida amma ba a canza uba. Ba na fata Allah ya kawo dalilin da zai sa mu bar jagora Kwankwaso.
To ina batun Abba Gida Gida kuma ɗan takarar ku?
Allah ya ƙara lafiya. Balaraban gwamna. Ai Maganar kujera Abba ai lokaci ne, tunda a baya ma duk da abin da aka yi mun ga me ya faru a jihar Kano.
Da saura dai ai ko?
Ba sai na ba da labarin komai na takarar Abba da yadda abu ya faru ba, amma da Abba Kabir Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalam su ne zaɓin Kanawa, kuma bata canza zani ba, kuma mutanen Kanan ba su canza ba. Da aka ƙuri'un Abba ƙaruwa suke yi ba raguwa suke yi ba kullum. Ka duba ka gani 'yan mata da matasa waɗanda suka so Abba ba su samu damar zaɓa Abba ba saboda ba su da rajista ko shekarunsu ba su kai su zaɓe ba. Yanzu za su fito za su yi zaɓe nan da shekara 2, za su yi rajista. Kuma purposely wasu yaran 'yan mata da matasa, wasu ma purposely saboda Abba kawai za su je su yi rajista saboda su saka wa Abba Gida Gida na abin da aka yi mai na murɗa zaɓe a baya. Da haka ƙuri'un Abba ƙaruwa kullum suke ba raguwa ba. Har yau ban san mutum ɗaya da yake nadamar zaɓar Abba ba.
To ai su ma suna faɗan cewa su ma
Sai dai su ko waɗanda ma
aikin da suke malalawa su ma kullun ƙara farin
Aika aika dai wani farin jini. Mutanen da suka je aka saka su suka yi aika aika a gama, ka je ka tambayi me makomar wa'annan matasan. An gurɓata rayuwarsu, an ɓata musu tsari, kuma an yi musu dakon zunubi wanda yana nan yana jiran su na aika aikar da suka yi, domin Allah baya yafe hakkin wani akan wani sai an yi hisabi. Kuma muna faɗa duk mutumin da yake da hannu wajen murɗe mana zaɓe, aka sanya baƙin ciki a zukatan Kanawa, aka dawo da hannun agogo baya, aka mai da jihar Kano cikin kunci da zulumi da razani da firgici da baƙin talauci. Duk mutumin da yake da hannu a wannan abin da aka yi mana, Allah ga kanan gashi, Allah ka bi mana hakkin mu, Allah kai mana hisabi mu da shi a ranar tsayuwa. Ai wawa ba mahaukaci ba ne, yaya da tunaninmu da hankalinmu, wasu sun baro ayyukansu, wasu sun bar kasuwancinsu, mun zagaya mun tallata haja, al'umma sun karɓa, sun gamsu, sun zaɓa, amma a zo a yi mana abin da aka yi mana. Ai duk ɗan APC ma ya tanaji abin da zai gaya mahalicci ranar gobe kiyama, musamman shugabannin da suka zo suka ce a kasa a tsare a raka, aka kasa aka tsare aka raka, amma sun kasa kasawa su tsare su kare rayukan al'umma yanzu. Bayan talaka su ya kasa ya tsare ya raka ƙuri'arsu, amma su sun kasa kasawa su tsare su kare rayukan talakawan da suka yi musu wannan abin. Shi yasa muke faɗa ƙungiyar Kwankwasiya a kasa a tsara a tsare a raka ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Mai Kadama tana nan, za ta ci gaba da buɗe manufofinta, za ta ɗebi members wanda mu yanzu aikin da za a yi mana kowa ya shigo tsarin Kwankwasiya mu yi shi fiye da da. Dama a baya mun ci zaɓe, abin da ya faru wani tsari aka shigo da shi aka yi sirin bahanin wani abu wai shi inconclusive. To a lokacin ba mu san shi ba, amma a yanzu mun samo makaran inconclusive da aka a zaɓen 2023 ai ba zai yiwu ba. Ai ba a fafe gura ranar tafiya, kuma ba a fitar da dukkanin makamai ranar yaƙi ba ta zo ba. Da haka mun samo makarin inconclusive. Wannan shine albishirin da zamu yi wa talakawa.
Menene sakonka ga
wanda suke jin abin da aka yi 2019 za a kuma yin sa 2023, to su canza tunani su san cewar ba haka bane ba.
Menene sakonka ga 'yan Kwankwasiya ko kuma al'ummar jihar Kano da suke tare da mu a yanzu?
To kira na ga 'yan Kwankwasiya shine addu'o'in da muke yi kan Allah ya kawo mana ɗauki kan abokanan zamanmu na arewacin Najeriya, Hausa Fulani Musulmai, kamar yadda na ga ko shekaran jiyan nan matasanmu na Kwankwasiya an je gidan Honorable Nura Hussaini an yi addu'ar zaman lafiya ga abokananmu waɗanda suke a kudu da waɗanda suke a arewa, musamman na arewa waɗanda suka haɗu da wannan ibtila'i na kashe-kashe da ake yi. To da haka mu duƙufa mu ci gaba da yin wa'annan addu'o'in zaman lafiyar, abin da gwamnati ta kasa, domin su sun shagaltu su ci gaba da mulki amma ba su damu da a zo a yi addu'o'i a ɗauki matakan kariya na yadda za a daƙile wannan abu da ake yi na kashe mutane ba. Da haka 'yan Kwankwasiya yadda muke kullum muke zuwa muke addu'o'i na nemawa jihar Kano da arewa da Najeriya zaman lafiya, to mu ci gaba da yin wannan abun. Allah zai dube mu da idan rahama, zai mana wani tagomashi sanadiyar addu'o'in da muka yi na zaman lafiya ga wasu yankunan namu. Allah sai mana tukwici da mafi girman kujera a jiha da ƙasa baki ɗaya. Wannan shi muke roƙa, kuma muna sanarwa da duniya cewar jagora Kwankwaso zai yi takara ba fashi, kamar yadda muka ji Atiku shi ma ɗansa na cikinsa yana faɗar cewar.
Zai yi takara, da haka shi ɗansa ne na cikin sa ya ce zai yi takara. Mu kuma talakawa mu za mu fito da jagora Kwankwaso takara, kuma takarar Kwankwaso takara ce ta talaka, domin Najeriya a yanzu Kwankwaso take da buƙata. Ba da kuɗi ake cin zaɓe ba in ana so a karɓi gwamnati a hannun masu mulki, a'a, da talakawa 'yan dangwale ita ake ci, domin da irin ƙuri'un talakawa da jajircewar matasa talakawa muka ci zaɓe muka ɗora Muhammadu Buhari akan mulki. Da haka da irin waɗannan matasan da suke nuna shauƙi ga tsarin jagora Kwankwaso, da irin waɗannan za mu ci zaɓe in Allah ya kai mu 2023, Kwankwaso shugaban ƙasa, Abba gwamna. Da haka jinkirin zai zama mana alkhairi, domin duk abin da Allah ya yi akwai hikima, kamar yadda yake ce mana: wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da haka wannan abin da aka yi, in suna jin sun mana makarkashiya sun kwaci zaɓe, a'a, mun kadarta cewar akwai hikima ta Ubangiji, shi yasa har Allah ya sa suka yi abin da suka.